Dogaro da kai da kuma haramcin roƙo a tsakanin al'umma. Ana son kowa ya zamanto yana da sana'a da ya dogara da ita, wadda zai nemi abincinsa wato ta hanyarta. Sannan muka ji cewa a roƙo idan mutum lafiyansa ƙalau, duk abin da ya karɓa yake ci haramun ne. Sannan kuma a huɗu ba ta biyu sai muka ji waɗanda larura za ta sanya su su yi roƙo, su ne mutumin da annoba ta faɗa mishi, kamar gobara ko ambaliyar ruwa ya cinye masa gida ko gonaki. Shari'a ta ba shi dama ya yi roƙo a taimaka masa har ya samu fita daga cikin wannan matsala. Sannan sai muka ji cewa mutumin da wato bashi ya masa yawa, shi ma ana iya roƙa masa jama'a su taimaka masa har matsalarsa ta warware. Sannan na uku, wanda yake ɗan kasuwa ne ya gamu da karayar jari, to shi ma ɗan kasuwa uwansa suna iya nema masa taimako da karo-karo da gudunmawa har jarinsa ya farfado. Sannan sai muka ji mutumin da yake musaki ne mai bara, wannan shi shari'a ta ba shi dama ya ci gaba da bararsa, mai naira 10 ya bashi, mai naira 20 ya bashi, tunda bayi da gata yana cin abincinsa a haka. Wannan kuma shari'a ta yadda ko da cikin masallaci ne ta kama, ana iya bayyana buƙata ta wani mutum domin a taimaka mishi, wata rashin lafiya ko wata annoba da ta fada mishi. Hudu ma yau kuma magana ne akan falala ta ciyarwa. Hakika addininmu na musulunci ya kudaitar da mu masu shi su taimaka ma marasa shi, da haka zumunci yake kulluwa, da haka fatan alheri yake faruwa tsakanin mutane, da haka ake janye ƙiyayya a tsakanin al'umma. Allah maɗaukaki bai sanya kowa ya zama yana da shi ba, waɗansu na da shi, waɗansu ba su da shi. Addinin musulunci abubuwa guda uku su ne suke zama cikakken imani ga musulmi. Na ɗaya shine yin imani da Allah da bin dokokinsa. Yin imani da Allah da bin dokokinsa, da aiwatar da abin da Allah ya ce, irin su sallah, su zakka, su azumi. Wannan ɓangare ɗaya ne daga cikin ibada ta musulunci. Shi sa Allah Maɗaukaki ya gaya mana a cikin suratul Baqara aya ta 177, ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Allah sai bayani mai yawa ƙarƙashin wannan aya, ya ce aikin da'a, aikin musulunci, aikin ibada, aikin neman gidan aljanna ba wai sallah bace kawai. In an kira sallah ku yi ta zuwa masallaci, ba shi kaɗai ne aikin musulunci ba. Allah sai faɗi na farko, ya ce aikin musulunci shine imani ya tsaya tukuna. Mutum ya imani da Allah, ya imani da mala'iku, da littattafai, da annabawa, da imani da ƙaddara, alkhairi da sharri, da imani da ranar lahira. Sai aka ambaci shika-shikan musulunci guda shida, imani guda shida. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu, Allah sai ce kashe dukiya, kashe dukiya ka taimaki 'yan uwanka. Allah ce duk da kana son dukiyarka, to imaninka ba zai zama imani ba sai kana kashe dukiyar taka kana taimakon 'yan uwanka. Naira 10 idan ka zaro a aljunka.
Ai wahala kai ka same ta ai, yanzu ka ɗauka ka ba mu wani, ka sadaukar ma wani, to lalle kana da imani kenan. Don mara imani baya iya cire kuɗin gumunsa ya ɗauka ya ba mu wani, ya warware matsalar wani da abin da shi ne ma da gumunsa. Allah ya mai hoke ce wannan shine imani, abin da ka nema da gumunka ka cire shi ka tallafa ma wani akan larurarsa, to lallai imaninka ya tsaya. Shine Allah ya ce ka zamanto, sai ka zamanto kana cire dukiyarka, kana taimakon ‘yan uwanka na kusa, kana taimakon marayu, kana taimakon miskinai, kana taimakon ‘yan tafarki, wato matafiya, sannan imaninka ya tsaya. Allah maɗaukaki daga nan sai ce sannan kuma ka tsaye da sallah, ka bayar da zakka da sauransu. Kun ga ibada ita ta zo daga ƙarshe. Da farko imani aka yi magana a kai, imaninka ya tsaya. Idan imaninka ya tsaya, to aga kuma kana ba da dukiyarka, ka ɗauki mataki na biyu kenan. Ga imani, ga kashe dukiya akan hanyar Allah. To sannan na uku sai aga kuma ka tsaye da sallah. Idan mutum ya kama sallah kadai ya riƙe kuɗinsa, to yanzu ɓangare ɗaya ɗauka ya watsa da ɓangare guda biyu. ‘Yan uwa masu girma, don mutumin da yake so imaninsa ya zama imani cikakke, sai yana cire dukiyarsa yana baya mawani. Don babu abin da yake gaba da dukiya sai rai. Rai ne kadai ɗan adam yake mutunta shi sama da dukiyarsa. In aka tare mutum aka ce kawo dukiya ko a ɗauki ran shi, wannan yake fifitawa? Dukiyar zai bayar, ya ce a bar shi tafi ko da zai zama bai da ko sisi. Idan rashin lafiya ta kwantar da mutum, aka ce sai ya kashe dukiya kafin ya samu lafiya, domin jin tsoron kada ya rasa ran shi, to a shirye yake ko nawa ne ya kashe. Amma duk sauran wasu abubuwa mutum yana fifita dukiya a kansu. Don haka za ka ita yin sallah har da nafila bai baka wahala ba, amma ka cire kuɗi ka bayar, to sai wanda imaninsa ya tsaya. A cikin suratu Ali Imrana aya ta 92, irin wannan aya ta zo, Allah maɗaukaki ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba fa za ku samu aljanna ba fa, kuna ta sallah kuna ta azumi, ba zai sa ku samu aljanna ba sai kuna ba da dukiyoyinku, sai kuna ba da dukiyarku. Ka yi ta sallah agoshinka ya baki, don Allah na jiran ka dai, wannan ba shi da kai ka aljanna ba, sai dai baka da dukiya. An dai kana da dukiya baka bayarwa, amma dai akwai sallah, Allah ya ce a ba za ta kai ka aljanna ba. Wani hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin da yake kai mutane masu dukiya aljanna ya ce kashe dukiyarsu, kashe dukiyarsu. Da masu dukiya da masu ilimi suna da babban aiki a gabansu. Idan kana da ilimi baka karantar da al'umma, to wannan annabi yana cewa na tashin alkiyama za mutum linzami da linzami na gidan wuta, wanda Allah ba shi ilimi baya karantar da kowa, wanda kuma aka ba shi dukiya baya ba mu kowa, ba ruwan shi da buƙatar kowa sai tashi, to shi ma za a kai shi gidan wuta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi wannan dukiyar za a narka ta kaman dalma, ana masa ayon a jikinsa. Yanzu ka je ka samu mutumin da ya jona dutsen guga yana ayon akan kaya, Yana goge kaya, zai yadda ya taba wannan dutsen? Idan ya dan taba jikinsa ya zai ji? Zai tashi. To haka za a dinga mutum a gidan wuta, za a dinga masa ayon da dukiyarsa. An yi kuka ya ce, a'a, ai duki ka ce da ba ma kowa ba, ka tara ta domin amfanin kanka, kuma ka mutu ka dawo baka cinye ba, shi na aka maka anan ka yi enjoyment, ka ji daɗin kayanka. Allah kiyaye mu da enjoyment a gidan wuta. Ɗan uwa masu girma, kashe dukiya wajibi ne. Ya ce wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Ko mun kankantan abin da ka bayar, Allah na sane da shi. Ko mun kankantan abin da ka bayar, Allah na sane da shi. Wannan aya, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abu Talha da ya ji wannan aya sai hankalinsa ya tashi, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma'aikin Allah, na ji aya, na ji ayar da aka saukar maka, amma ina son ƙara fahimtar ma'anar wannan aya. Wai shin wannan aya tana magana akan idan ina da dukiya ban cire wani abu daga cikin dukiyar na taimaka ma waɗanda ba su da shi ba, ba zan samu aljanna ba? Manzo Allah ya ce masa haka ne. Idan ina da dukiya ban cire wani daga ɓangaren dukiyar na taimaki marasa ƙarfi ba, wai haka ne aya tana nufin ba zan shiga aljanna ba? Manzo Allah ya ce masa haka ne. Ya ce to ya ma'aikin Allah, ina da gonaki guda huɗu. Ya ce ina da gonaki guda huɗu, saboda haka akwai gona ta wadda take kusa da gari, ana kiranta Bayarha, wata gona ce kusa da gari. Manzo Allah yakan shiga cikin wannan gona ya dan zauna ya sha inuwa ya huta. Akwai rijiya a cikin gonar mai daɗin ruwa, manzo Allah yakan sha daga ciki. Sai shi a cikin gonakina na ba da ita wannan, na ba da ita Bayraha. Manzo Allah ce turka shi, bakhin bakhin, lalle kai abin da ya kamata. Cikin gonaki guda huɗu ya ba da gona guda ɗaya wadda kuma ita fi so, ita fi so. To haka ake so mutumin da yake da dukiya ya auna kansa ya gani me ya kamata ya bayar daga cikin abin da yake da shi. Ba wancan ya ba da naira 50, kai ma ka ba da 50, kai tunanin ladan ku ɗaya ba, ba ɗaya ba ne. Abin on percentage ne yayi, ana duba a gani wannan 50 da ka bayar daga cikin nawa ka ba da 50, daga cikin nawa ka ba da 50, me kake da shi ka ba da 50. Ana duba wannan sai ka yi haka. To kun ji abin da Abu Talha ya yi domin ya kuɓutar da kansa ya kuma yi aiki da abin da Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala yake so. Ya bayan Allah masu girma, babu abin da ke daga imanin musulmi sama da ciyarwa. Babu abin da yake hada ‘yan uwantaka tsakanin musulmai sama da taimakekeniya tsakanin waɗanda suke da shi da waɗanda ba su da shi. ‘Yan uwa masu girma, idan muka dawo ƙasa-ƙasa cikin Suratul Balad, Allah Maɗaukaki ya ce laqad khalaqnal insana fi kabadin. Mun halicci ɗan adam a cikin wahala. Ɗan adam in ga ganshi a cikin wahala yake, babu wanda ya huta. Ko akwai wanda ya huta? Talaka ya huta? Mai kuɗi fa ya huta? Mai sarauta fa? Shugabanni, gwamna bai huta ba? Ba shaƙatawa yake ba? Shugaban ƙasa fa ya huta? Ɗan adam haka halitta cikin wahala. A cikin wahala zai gama rayuwa, a cikin wahala zai ƙare.
Haka zai halaka, zai tafa ma da har ya mutu. Allah Maɗaukaki a can gaba sai ke cewa me yasa falakta hamal Aqaba, me yasa bai aikata Aqaba ba? Kana da dukiya, ya ce kana ɗauka Allah bai san me kake da shi ba ne? Ɗan adam yana ɗauka Allah bai da iko akan dukiyarsa ne? Ya ɗauka Allah bai da iko? Kana da dukiya ka tara ka hana kowa, shin kana ganin kana da dabara? Shin baka san Allah yana da iko a kanka da dukiyar taka ba? Abin da ya maka sauƙi shine ka bayar kamar yadda ya ci ka bayar, sai ka zauna lafiya. To shine Allah ke tuhumar irin waɗanda suka tara dukiya ba sa bayarwa. To da Allah ya kama shi, to shine ake tuhumarsa da wannan falaqata hamal Aqaba, me yasa baka aikata Aqaba ba? Ko ka san menene Aqaba? Yace fakku raqaba. Me yasa baka ɗebi dukiyarka kana yanta bayi da shi ba? Zamanin da ake da bayi kenan. Yanzu menene makofin bayi? Waɗanda aka tsere su a gidan yari akan bashi, akan ɗan wasu ƙanana matsaloli. Gidan yarin ma tallata sunayensu suke yi in akwai masu karɓansu, in akwai mai cetonsu ya zai fitar da su. Ina masu kuɗinmu? Saboda ɗan abin da bai kai ya kawo ba, ɗan uwanka na can a tsare a gidan yari, iyalansa suna can a cikin wahala da 'ya'yansa, kai kuma kana ka tara dukiya. Me yasa ba za ka je ka cire mutum ko uku ko huɗu ba? Kwamitinmu na da'awa da muke zuwa gidan yari haka ake tallata mana su suke yi, tallata mana suke yi. Fitar da mutum ɗaya, biyu, uku, daidai ƙarfin aljihu. Wani sai ka samu ma 5,000 shine kuɗin fansan shi. Ga wani mutum in an ba da 5,000 za a sake shi, amma yana mai ba da 5,000 ɗin? Kowa ya tara yana cewa bai da shi, kowa ya tara yana cewa bai da shi. Sai abokan zamanmu sun fi mu wannan ƙoƙarin, za su je su tara da musulmai da ba musulmi ba, je da maƙudan kuɗi su fitar da mutum 30, 40. Wani daga nan ya bar masallaci ko macoci, saboda ga musulmi an zan tsare shi a gidan yari, ba wanda ya tuna da shi. Maƙotansa, 'yan unguwarsu, wanda inda yake sana'a, kowa ya san yana gidan yari, an tsare shi akan 50,000, amma kowa ya ce ba zai iya ba. Ta ga wani wanda ba musulmi ba ya je ya fitar da shi, shi kuma yana da ƙaramin imani, me zai yi? Sai bar musulunci, sai koma inda arna. To kaga yanzu wannan kai da ka hana dukiyarka, kana ga Allah zai samu ta albarka? Ba zai samu ta albarka ba, saboda baka lalubi inda ya kamata kashe dukiyarka ba. Allah na ba mu labarin cikin Alkur'ani, yas'alunaka ma la yunfiquna. Sahabbai suna tambayanka a ina ake son a kashe dukiya. Zamanin sahabbai mutane ne suke tambaya. Yanzu ana tambayan limamai ko kuna tambaya? Sai liman ina kuke son Musa dukiya? Mu ce akwai aiki guri kaza, akwai aiki guri kaza, akwai aiki guri kaza. Da tambaya ake yi. Yanzu limaman ne suke tambaya ko? Wasu su kawo jiki, wasu su zulle, wani ma ya ji haushinka. Don me za ka tambaye shi dukiyar? Ya kawo a yi aikin addinin Allah, don me za ka tambaye shi? To yaya Allah zai ma dukiyar albarka tsakani da Allah? Ga wani yana tambaya, gonakinsa guda huɗu rak, aka ce masa eh gaskiya ne, ba za ka samu aljanna ba sai ka ba da abin da kake da shi, wani ɓangaren abin da kake da shi. Ya ɗauki gona guda ya bayar daga cikin gonaki guda huɗu. Ya ce fakku raqaba, me yasa ba za ka je ka yanta wuyaye ba?
Au it'amun fi yawmin dhi masgaba. Kai daga jin masgaba ai ka sa akwai matsala. Ce ko ciyar da dukiya a lokacin da ake wahala, kamar yanzu kenan ko ana kukan wahala, ana kukan yunwa, masu gona barayi sun hana su zuwa gonaki, masu kiwo an kwashe musu dabbobi, mai ya tashi, komai ya tashi a kasuwa, samun talaka ya yi baya, abinci kuma ya ƙara ɗagawa sama. Kaga wannan shine yaumin zai masgaba. To a irin wannan yanayi ne ya kamata ka nuna ma Allah kai na Allah ne. Duk wanda yake da hali da zai iya auna mudun shinkafa ɗaya ko mudun masara ɗaya ya samu wani ya bashi, wallahi zai ga haske a rayuwar shi. Yan uwa, mu ɗauki wannan azama daga yau, dukkan mu mu samu kanmu alkawari za mu yi wannan daga yau zuwa sati mai zuwa. Aƙalla za ka iya cire mudu ɗaya daidai ƙarfinka, ka saya ka samu wani ka bashi, ko ka samu wata ka bata. Duk unguwar da kake ai ka san mabukata, ai ka san mabukata. Allah ce ka ɗauka ka yi ciyarwa a lokacin da ake cikin wahala. Allah saka ma waɗansu bayan Allah da an yi postin nasu. Akwai guda biyu daga cikin malamanmu wanda suka sai kayan abinci suka bayar da sadaka. Kaga abin da Allah hore musu kenan. Sun ɗebi kayan abinci mai yawa, buhunan shinkafa da masara suka rarraba ma jama'a. Akwai wanda daga cikin mawaka, wai shi rara rara ko Rabiu ce ne Rabiu ce ko uku rarara, shi ma sai kayan abinci yana rabawa. Yanzu don da ya ba mutane abinci na su tunanin cewa ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko mawaƙi ne ko ɓarawo ne ba da abinci, yanzu a karɓa ko da karɓa ba? Eh, ko ɓarawo ne fito raba kayan abinci a halin da ake ciki, za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Za a karɓa. Ko da shugabannin imani ya musu ƙaranci. An ce shugaban ƙasa ya ba da kuɗi a raba sai kayan abinci a raba ma jama'a. Allah ya saka ma gwamnan Borno, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ƙara mishi ɗaukaka. Wannan bawan Allah ba mu samu na biyunsa ba a gwamnonin Najeriya tun daga farkon tenuwa na shi zuwa na yanzu. Kafin gwamnati ta fitar da kuɗin daman shi ya fitar da kuɗi, yana sai ya sai kayan abinci yana rabawa gari gari. Mutanensa sai addu'a suke masa, suna sa masa albarka, suna sa masa albarka. Yana yawo a mota shi kadai, ba sai da jiniya ba, ba sai da masu bakin kotu ba. Bawan Allah kenan. Wani gwamnan shi mai guda yawo shi kadai, wani ya ce tab, akwai matsala kenan. Jama'a, adalci shi kisa zauna lafiya. Shi kadai sai yawo a cikin mota shi kadai, kuma jiharsa ta fi kowace jiha jin tsoron, amma sai yawo shi kadai saboda ya san ya tsare gaskiya. Allah mishi albarka, Allah sa sauran su yi koyi da su. Wani abin takaici nake ji a shekaran jiya ko a Bayelsa ne, mutane yunwa ta addabe suka je suka fasa wani store tun lokacin palliative na corona, aka tara abinci ba a raba ba, amma abin takaici da abincin ya lalace. Yadda shugabannin da muke da su kenan, shekaru akalla shekara 3 abinci na nan a store. Me suke jira da shi? Me suke jira da shi? An je an fasa an ɗebo abinci kuma abincin ya lalace. Abin takaici yanzu an ce a arewa akwai gwamnoni da suke sayo sun abinci wanda ya lalace, da wannan kuɗin da aka ba su da shi za su yi abincin da ya lalace su ba mu jama'ar su. Wannan wani irin mutane muke da su? Saboda haka mu mu taimaka ma junanmu, mai kwano ɗaya, mai kwana biyu, wanda zai sayan buhu ya ajiye a gidansa ya kunce ya ɗaura a leda mudu biyu biyu, Ko da gidajen makota aka bi gida biyar nan biyar nan biyar, wallahi duk gidan da aka yi aka ci da gidanka ne, ka ƙara daraja a gurinsu, ka ƙara daraja a gurinsu. Dole mutane su dinga ganin gudunmawanmu, kowa gwargwadon ƙarfin ikonsa. Dole ne mu yi haka. Fi yaumin zai masgaba ɗin kenan aiki. Ba a buƙatar mutane su tagayyara har su kai ga suna neman su rasa rayukansu. An ce a jihar Kaduna ko ina wata mata ‘ya'yanta suka dame ta da kuka ba su da abinci. An ce ta dafa ruwan zafi ko gishiri ta sa ciki ne, wai su ɗan ji ɗan gishiri gishiri a bakinsu, suka sha kuma suka mutu. Suka sha kuma suka mutu. Yanzu waɗanda Allah zai tambaya akan wannan mutuwan yaran, sai ran tashin kiyama mutum zai mamaki. Wanda baya tsammanin za a kira shi ma sai an kira shi. Ya aka yi kana unguwa ɗaya da wayan yaran suka mutu da yunwa, kai kuma gidanka akwai abinci, gidanka akwai abinci. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai waɗansu mutanen da idan aka samu ƙarancin abinci a gari, sai a ce kowa ya fito da kayan abincin da ke gidansa a za a tara guri ɗaya, sai a sake rabawa daidai wa daida, daidai wa daida. An fahimci bayanin kuwa? Ba abinci, wasu na da abinci, wasu ba su da shi. Sai a ce kowa fito da abincin da ya gidansa gaba ɗaya kawo, a zo a tara, sai a raba mutanen garin gaba ɗaya kuma daidai wa daida. Ba wanda ba zai samu ba, ko ba wanda zai samu da yawa. Kana da buhun shinkafa a gida ka kawo, an auna kwano biyu an baka, sauran an raba ma mutane, kuma murna mutum yake yi. Yanzu waye zai maka haka? Waye isa ya maka haka? Sun zauna lafiya ko ba zauna ba? Sun zauna lafiya jama'a. Allah ya ce to kuna wannan, ya za a yi ku zauna lafiya? Ba kuwa ‘yanta wuyaye, ba kuwa taimakon ‘yan uwanku suke tsare a gidan yari, ba kuwa ciyar da abinci lokacin da ake tsananin yunwa, ba kuwa ba ma marayu yatiman za makaraba, marayu wanda kuke dangantaka da su ma ba ku ba su balantana ne nesa. Marayu wanda kake dangantaka da su ma ba su samu ba, yana kuma na nesa. Yanzu idan aka bincike mu ba za a samu marayun da muke dangantaka da su ba, amma muna ci muna ƙoshi ba mu ba su ba, ba za a samu ba. Idan baka ba marayar da kake dangantaka da shi baka ba shi ba, na nesa zai sa rai? Haka ba zai sa rai ba. Allah na nuna musu hujjojin da yasa aka azabtar da su da dukiyarsu ɗin kenan ai. Sai azabtar mutum da dukiyarsa. Sai sha'awun miskinan za matraba, ko talaka futuk wanda ba jin kyashin zama a ƙasa, shi ne ma'ana za matraba, ba jin kyashin ya zauna a ƙasa ba sai da shimfiɗa ba. Yanzu munan da an ci ga guri zauna, mai za ka fara dubawa? Gurin da rigarka, anya rigarta ba za ta ɓacewa? To talaka za mataraba baya za ina ba ruwan da shimfiɗa da ya kai ke ta kawai sai a yashi sai ki shingida ma. To akwai irin waɗannan a cikin mutane, akwai su a cikin mutane. Da haka taimakon abinci Allah maɗauke ce ba sai wanda ya fito ya tambaye ka ba, as-sa'il wal mahrum. Amma kai ka san talaka ai, kai ka san wanda ka taimake shi ya cancanta ka taimake shi, ko baka sani ba? To haka aka bar abun, an bar abun akan kowa bisa hankalinsa ne ya ga waye kamata ya taimakawa, ba sai ya fita tambaye ka ba. Yana da sana'a ba bai da sana'a ba, ka fita kasuwa shi ma kasuwa ya fita, amma wace irin kasuwa yake yi? Wace irin kasuwa yake yi? Shi za ka dinga dubawa. Ka shiga gida shi ma shiga gida, amma wani irin gida ya shiga? Ka ci abinci shi ma ya ci abinci, amma wani irin abinci ya ci? To shi ne ake sa dinga taimakekeniya. Yana da sana'ar, karka ce a ya za ka taimaki mutum da yake da sana'a, ai shi ne miskinan ɗin, bai kashe zuciyarsa ya zauna ba, amma abin da yake samu bai kai ya kawo ba, kai kuma kana samu da yawa, to sai ka ɗan wadata shi. Kamar da na faɗa a wancan satin, baya iya sayan shinkafa kwano biyu, kwano ɗaya zai saya in ya ɗan yi samu, wata ran sai rabin kwano.
Kai kuma Allah hore maka, sai ka je ka sayo buhun shinkafa ka ba mu wani, kace a kai gidan wane mai awon nan kwano ɗaya kullum, ga shinkafa kai masa gida. Wannan wani mutum ne kullum kila sai shinkafa a nan kwano ɗaya, ka san shi? Ce ai kaza kaza a gida kaza yake. Ka ba da kuɗin buhu, sai ka ce to a kai masa buhu gida. Da an je an sauke, kamar da na faɗa wancan sati na farko ma ya ce ba nan ba ne ko? Ana sauke buhu zai ce ba nan ba ne fa, an ce anan aka cin kawo, ce anya kuwa? Sai ya tabbatar masa eh lallai kuwa inda kake sayan shinkafan nan kullum shine wani ya ba da kuɗin buhu ya ce a kawo maka. In ya shiga gida sai ka roƙe maka addu'a, ai ya ɗauke maka addu'a daga shiyar iyalansa. Wanda ka masa irin taimakon akwai addu'a kan shi. In ya fara maka addu'a sai maka addu'a da bai yi wa kansa ba ma. Saboda haka jama'a mu yi ƙoƙarin mu ga muna kyautata ma ƴan uwanmu daidai gurgudun mu. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadithin Abu Huraira wanda Muslim ya fito da shi, manzo Allah yana cewa duk mutumin da ya yaye wa mumini bakin ciki guda ɗaya daga bakin cikin duniya, Allah ma zai yaye masa wani bakin ciki guda ɗaya daga bakin cikin lahira. Wane mutum? Ka samu wani mutum ya yi tagumi, ya yi jungum, ya shiga wani irin yanayi, ka tambaye shi mai damuwarsa, ka ji ya maka lissafin abin da ka gurinka ba komai ba ne, ba komai ba ne. To sai ka ɗauki abin sai ka bashi, har ma da ƙari. Wallahi bashi ne ake bina na gida na waye kaza, na kasa sukuni, ba na iya bacci, ba na iya bacci. Nawa ne bashin? Ce to wallahi yana da yawa. Nawa ne? Ce wallahi 30,000. Kai kuma zuciyarka sai kai dariya ma, sai Allah sarki talaka, 30,000 ne mai goma, to ina zuwa. Don daɗi ma sai ka masa 50,000, ka ce to ga 30 ɗin je ka ba su, ga 20 kuma ka je ka sai abinci. To in ka samu dama kai irin wannan, to ka sa maki ka ajiye, ran tashin alkiyama Allah zai masa kayya. Kai ma sai ka yi tagumi, Allah ya yi maka wani bakin ciki guda ɗaya daga cikin bakin cikin lahira. Kai ka san ba za a haɗa su ba. Jama'a mu karanci addini mu gane shi, ko mu yi aiki da abin da aka ce, shine kawai mafita. Na biyu, manzo sai muna cewa duk wanda ya rangonta ma wanda ya shiga cikin tsanani, Allah zai rangonta masa a duniya da lahira. Idan kan rangonta ma wanda ya shiga cikin tsanani, ma'aikacinka ne ko wani wanda ka gan shi a cikin wani yanayi yana cikin tsananin rayuwa, sai ka rangonta mishi, ma'anan ka rage masa wannan wahala ɗin, ka rage masa wannan wahala ɗin, to Allah zai rangonta maka kai ma a lahira. Ba ma kenan maka aiki, amma sai ka ƙara masa da kuɗin mota. Don yanzu halin da mutane suke ciki kenan. Wani bawan Allah ya zo wajen narar nan muna magana da shi, ya ce yana aiki ne can kusa da a dutsen Alhaji yake aiki, shi kuma yana nan a zaune. Ya ce da kafa yake tafiya wata rana, wata ran kuma zai tafi da kafa, idan ya je 21 junction ɗin nan sannan sai ya hau mashin ₦50. In an tashi daga aiki a dawo da shi na ₦50 ya sake tawa kuma ya zo na unguwar. Saboda ya yi lissafi kuɗin da ake biyansa, in ya ce zai hau mashin, a mashin ɗin ma zai ƙare. Kafin a mai da mashin daga 50 ma ya koma 100. To irin wannan wanda yake wa aiki ya ga akwai hali zai iya ƙara masa albashi, ya ƙara masa, ai kaga wannan wahalan da ya rage masa ita, to Allah ma zai rage masa wahala duniya da lahira. Saboda haka kowa ya ƙoƙarin dinga kyautata ma wanda yake karkashinsa ko wanda yake masa aiki. Na uku shine sutura. Wanda suturta wa musulmi, Allah zai masa sutura duniya da lahira. Sadakan sutura yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Akwai wanda suka gane wannan sirrin suna yi. Wani sai sa ɗinka masa kaya Kamar kala 10 suna bayan mota. Yana tafiya akan hanya, da ya ga wani mutum a cikin sutura mai maiko, mai dauɗa, ya gaggiya, sai fakin, sai kwatanta size da zai masa, sai ɗauka, sai ce masa gashi. Ya ɗauki ko 500 sai ɗora masa kai, ce in case bai maka daidai ba, ga kuɗin tela. Akwai wanda suka ɗanɗana wannan daɗin, suna nan suna yi, ko an bar ku a baya. Saboda haka mutum ya dinka duba me zai yi wanda zai tsira a gaban ran Allah nan tashin alkiyama. Allah taimake mu. Ƴan uwa masu girma, rowa tana da illa, tana da haɗari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abu Huraira, annabi na cewa ranar kullum garin Allah ya waye, mala'iku biyu suna saukowa guda biyu daga sama, su yi shela a duniya su koma, aikinsu kenan kawai. Ɗaya zai sauko sai ya ɗaga murya ya siya, Ubangiji, duk wanda ka hore masa yake taimaka ma wasu, Allah ka ƙara masa, ka kuma ƙara masa. Ka ga mala'iku za su ce amin kenan. Shi kuma ɗayan sai ce, ya Ubangiji, duk wanda ka bashi yake taimaka ma jama'a ya tara, to Allah ka tara masa wahala, Allah ka tara masa wahala. Isa sai ga mutum gashi da dukiyar, amma wanda bai da shi ne ya fi kwanciyar hankali, bakin ciki ta ko'ina, wajen matansa ba kwanciyar hankali, wajen 'ya'yansa ba kwanciyar hankali, babu shirya, 'ya'yan da sun lalace, kuma ga dukiyar suna ɗauka suna lalata ta, ɗabi motocin je su da gore da su, ai ta gore da su. Kai ka san ba hankali a nan aiko a ɗaya mota ana gore da su a yanayin da ake rayuwa, to kai ka san akwai matsala. Mutum yana cikin gidansa ba kwanciyar hankali, saboda me? Dukiyar ya ware ta ne daga shi sai 'ya'yansa. In Allah ya sa ma dukiyar ma ta sace ta halal, don badakalar da ake a Najeriya sai gyaran Allah, sai gyaran Allah. Wasu sun karanta a jarida jiya zuwa yau, a gwamnatin ta wuce, wani jami'in gwamnati aka ba shi da shan bishiyoyi a arewa inda sahara take dan fitowa ɗin. Aka ce an dasa bishiya guda 21,000 a kan naira biliyon 81. Masu lissafi je su lissafa kowace bishiya ta kama nawa kenan. Bishiya 21,000 ne ko 23, amma abin da aka kashe wajen dasa wannan bishiyar biliyon 81. Da Allah masu lissafi guje ku yi lissafi, Allah ya kiyaye. A wani hadithi na Abu Huraira, manzo Allah yana cewa ma na ƙasar sadaqatu min malin, dukiya sadaka ba ta rage dukiya. In kana sadaka ka daina tunanin kuɗinka zai ƙare. Malamai suka ce kamar ruwan rijiya ne. Jama'a, ruwan rijiya ana ɗiba yana ƙarewa? Wanne yake fitowa daga ƙasa? Wanne yake ƙara fitowa? Haka dukiya take. Da ilimi da dukiya kamar ruwan rijiya suke. Ilimi ma kana ba da shi yana ƙaruwa ne fa, yana ƙaruwa ne. Ka taɓa ganin wani malami an ce maka iliminsa ya ƙare saboda yana karantarwa? Saboda haka mai dukiya ma duk yanda yake ba da dukiya, dukiya ƙaruwa take yi, ƙaruwa take yi. Kai imani ka yadda da wannan, ka daina yin rowa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin da ya jawo fitina ga magabatanmu kenan a hadithin Jabir zamanin Yahudawa, ya ce kun san bai Yahuda rowa ne da shi. Ya ce rowa ta kai ga talakawa suka tsani waɗanda suke da wadata, sai ta'addanci fara faruwa tsakaninsu, sai a fake sai a kashe mutum akan dukiyarsa tunda ya hana, ko a je a aikata sata, zamba cikin aminci, wane ne zai ta faruwa idan waɗanda suke da shi ba sa taimakon waɗanda ba su da shi. Wannan shi abin da yake faruwa cikin al'umma. Idan al'umma ta zama marowaciya, ba ta taimaka ma na ƙasa, to sai zamanto mugunta ce da ƙiyayya tsakanin na sama da na ƙasa. Saboda uwa masu girma, muna cikin wannan yanayi Ya kamata kowa ya dan nuna ƙoƙarinsa, Allah ya gani kuma ya shaida cewa lallai ne shi ma ya taimaka a cikin halin da ake ciki. Allah Maɗaukaki ka ba mu ikon bayarwa, Allah kuma ya kama mana sauƙi na fita daga cikin wannan yanayi. Brothers and sisters in Islam, we are showing our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this opportunity for witnessing the third Jum'ah in the month of Safar. Really, our sermon this week is a continuation for our previous sermons. Last 2 weeks' sermons, we talked about the prohibition of begging as a person that is well, is healthy, is not permitted for him to be begging. And the second khutbah, we had that the people that begging is permitted for them, those are the people that are living with disabilities and some other reasons. And for today's sermon is the importance of feeding fi sabilillah. We have to be contributing, to be helping those that are below us, more especially in this kind of time, the time that people are complaining. We need to share joy in our midst. We need to volunteer and give something. That's why I said it can be good for any one of us if we can voluntarily extend food to the needy according to your power, according to your capacity. Let you buy something at the food ingredients and give to someone that you understand that is among the needy. It's very, very important. This can increase love and joy into the societies. Allah subhanahu wa ta'ala told us in Al-Quran, in Surah Al-Baqarah, Quran chapter 2 verse 177, that Islam consists three things. You cannot be a good Muslim except if you can offer three things. The first one is belief. You have to believe in the sixth aspect of belief, and also you have to be a standing charity. You have to spend money to assist others. Number three, you have to practice your religion, the salat, the zakat, and so on. So you have to join these three things before your iman become completed. Yes, there's no way you can be praying, but you cannot share your properties to others. The Prophet ﷺ says, there's nothing that can rescue a rich man except by giving left and right. This is the only way for the rich one to get into Al-Jannah. Like this knowledgeable person have to be preaching to people, to teach people. This is the way that can take him to Al-Jannah. But you cannot be a rich person, or you are getting in abundance and you are not helping anyone, and you expect to be in Al-Jannah. So the niggardness have to be removed in our heart. The help need to be delivered by us. Let us see who are those around us that are below us in terms of resources, in terms of we have to provide something and provide for them as a gift to ease this condition that we are facing in Nigeria. And let us continue praying for Allah subhanahu wa ta'ala to make our society a better society, and may Allah ease our condition and our situation. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us.